Ce amin. Wannan ya ce ɗan kasuwa ne je kasuwa ya sayo kayansa, da ya kawo kasuwa sai aka kira shi aka ce masa kayan fa sun ƙaru, to kawai sai shi ma ya ƙara mana shi kuɗi. Me ya hukunci haka, malam?
To bari ma misali da abin da ke gabana, kwamfuta ce a gabana. Idan ina da jari ina sayar da kwamfuta, shagona ina sayan guda 100 ina sayarwa, in sun ƙare in je in siyo 100. Na je na siyo guda 100 akan naira ɗari 50,000 50,000. Na ajiye a shagona. Yanayin canjin dala sai ya zama na yanzu sari 100,000 ne. Ya yi mai kenan? Ya ninka. To idan na sayar da nawa akan farashin jiya, idan na je siyowa wajen sari, zan iya saro daidai yadda nake sarowa da?
A'a.
Jari na ya karye kenan.
Market forces.
Jari na ya karye kenan. Ita kuma shari'a ba karye mutane take ba, ba karye 'yan kasuwa take yi ba. Abin da shari'a take magana, ha?
Na'am.
Abin da shari'a take magana shine si'irul yaumi, farashin yau.
Na'am.
Karka canja shi. Idan na siyo a 50,000 50,000, na zo buɗe shago sai aka kira na aka ce kai, kwamfuta fa ta tashi, yanzu a sari ma 100,000 ɗari ne, kana da ita? Zo in sara in sai naka, na san kana da tsohon kayan. Ce eh, sai dai in za ka siya 100,000 ɗari. A dan ni ma in siyo wata. Wannan turancinka ne, ni ba gane shi ne ba. Da old stock da new stock duk wannan turancinka ne. Ni ina zuwa in na je saya zan gaya musu cewa ku rage farashi saboda ni old stock na sayar?
Yawwa.
Jari na zai
Au.
Abin da za ka bani ansa kawai, in na sayar maka a kuɗin da kake so in sayar ma, in na je zan sake siyo kaya, shagona zai cika? Ba zai yiwu ba, na karye. Ba ɗan kasuwa ba ne kai, shi yasa kake magana haka. Kuma ni ina gaya maka shari'a ne. Abdullahi, ɗauko min Raddul Azhan. In ya ɗauko, ku buɗe waccan surar Muzammil ce, a inda ya ce alima an sai kunu minkum marda wa akaruna. To na gaya muku wata kalma da nake ba da ansar, si'irul yaumi, farashin yau.
Market forces kenan ake.
Farashin yau shine abin da aka ce ka considering a kasuwanci.
Na'am.
Farashin yau a shari'ance shine abin da aka ce ka considering. Da ka zo ka buɗe kasuwarka, da ka buɗe shagonka a yau, nawa ne farashi? Shine abin da aka ce ka considering. To bari a kawo mana littafi. Ni ƙaramin almajiri ne a Najeriya, akwai babban malamin mu da ni da ku gaba ɗaya. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah.
أي يسافرون يبتغون فضل الله، يطلبون من رزقه بالتجارة وغيرها، وآخرون يقاتلون في سبيل الله. وكل من الفرق الثلاثة يشق عليهم ما ذكر في قيام الليل.
فخفف عنهم بقيام ما تيسر منه ولو بركعتين. ففي الآية بين الله تعالى درجة المجاهدين والمكتبين للمال الحلال لنفقته على نفسه وإياله بالإحسان. فكان هذا دليل أن كسب المال بمنزلة الجهاد، لأن الله جمعه مع الجهاد في سبيل الله. قال صلى الله عليه وسلم: ما من جالب يجلب طعاما من بلد إلى بلد فيبيعه بسعر يومه.
Kaji, fayabi'uhu bime?
بسعر يومه.
Kaji, si'irul yawm na gaya ma, gashi nan. Kar ka ganna zama a cikin littattafai ka ɗauka cewa ado nake da su. Duk abin da ka ji na faɗa, galibi a littafi nake magana.
Researcher.
Wannan a littafin Malam Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, kuma ya kafa dalili ne da hadisin manzon Allah sallallahu akan cewa duk wanda ya kawo kaya, farashin yau ake kula da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ji adalci.
An gane?
Adalci kenan.
Kuma ka je ka tara 'yan kasuwan duniya gaba ɗaya, ka tambaye su. Ɗauki misali, barin ma misali da motoci. Mutum yana sayar da motoci, ya je ya siyo mota 10. A lokacin da ya je ya siyo kaya, dala tana naira 500 500, yanzu ta kai naira 1,500, ta ninka biyu. Idan ya sayar da motan nan a wannan farashin ya tafi, zai iya siyo wata?
Ina.
Ya yi asara. Ɓangare biyu ake karewa a wajen kasuwanci. Ana malam yana ta ƙoƙarin ya gaya min theory ɗin, ana kiran shi market forces. Akwai abin da ake kira market forces, wasu ƙarfi ne da suke juya kasuwa.
Terminal ke.
Da haka idan ka zo yau za ka iya siyan, wanda ya san kasuwanci, wanda ya san kasuwanci za ga ya je ya sayi abu da yamma, da safe ya sayar da shi. Ba zai bar shi ya ƙara kaiwa yamman gobe ba, saboda ya san zai hwaɗi. Akwai waɗanda suke zuwa su sayi hannun jari su sayar, saboda sun san me yake juya kasuwar. Idan baka san abu ba, shi kawai.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wato abin da ya kamata shine ku dinga samun broader perspective na nazarin abubuwa, ku dinga kallon abubuwa daga wurare daban-daban, shine zai sa ku gane abin da ake faɗa. Allah ya sa.